Karim wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmai, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na tambaya da bada amsa. A wannan fili dai muna tare da Malama Rabi'atu Abdulaziz.
Assalamu alaikum.
Ni kuma Sauda Zakariya kamar yadda kuka sani. Malama Rabi'atu, tambaya ta ta farko. A cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne mafi daraja?
To masha Allah. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu shine sahabi mafi daraja wanda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma malamai suna yin tambaya na wasa ƙwaƙwalwa akan cewa Annabi Isa shine sahabi mafi daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isa dai bai rasu ba. Annabi Isa alaihi salam ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya yarda da shi. Kuma hakan yana daga cikin sharuɗɗan da ake so mutum ya cika kafin ya zama sahabi. Kuma tabbas Annabi Isa ya cika wannan sharuɗɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagorance su sallah a Masjidil Aqsa. Ya jagorance su raka'a biyu a lokacin Isra'i. Kun ga kenan Annabi Isa ya cika sharuɗɗan da ake so a cika kafin a zama sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma fa idan dai har an yi tambaya wani sahabi ne mafi daraja wanda suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu.
To alhamdulillahi, ni ma na samu ƙarin ilimi. Tambaya ta ta biyu, a wani guri ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara mutanen Makka ya musu da'awar musulunci na farko?
To na ji wannan tambayar taki. A shekara 3 na farko bayan annabta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wa'azi ga makusantarsa a ɓoye. To kuma daga bisani sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi da ya fito ya bayyana da'awarsa. To hakan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara mutane a dutsen Safa. Ya tara su ya isar musu da saƙon musulunci, wanda har Abu Lahab ya ɗaga hannu ya zagi Annabi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine ma Abu Lahab a cikin Suratul Masad. Wannan shine amsar tambayarki a taƙaice.
A ina ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya huɗuba ta ƙarshe a hajjin bankwana?
Hajjin bankwana shine Hajjul Wada a Larabce. Shin hakan yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin aikin hajji a baya? A'a, wannan shine aikin hajjinsa da ya taɓa yi a rayuwarsa. Ana kiransa hajjin bankwana ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin huɗubarsa ya yi maganganu da yake nuna cewa ya kusa komawa ga Allah. Hakan ya faru ne a ranar Arafa, 9 ga watan Zulhijja a dutsen Arafa.
Wani sahabi ne ya jagoranci kwamitin tattara Kur'ani a wuri guda?
Zaidu bin Thabit shi ne wanda ya jagoranci kwamitin da suka tattara Ƙur'ani a waje guda a zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Malamai suna cewa babu wani kwamitin da ya kai wannan kwamiti alheri tun da aka halicci duniya. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Ina fata za ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Auladun Salihun domin samun ƙayatattun shirye-shirye masu faɗakarwa, ilmantarwa, har ma da nishaɗantarwa. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.